A wannan makon shirin lafiyar mu zai duba gargaɗin da ƙwararru suka yi na cewa mutane su kula da abin da za su riƙa ci, musamman a wannan lokaci na shagulgula. Ƙwararriya a Maidugurin Najeriya ta ba mutane, musamman marasa lafiya, shawara akan yadda za su kula da lafiyarsu a ɓangaren abinci a lokutan shagulgulan da ke tafe. Bugu da ƙari, tabaran karatu na zamani a Najeriya na taimakawa masu lalurar gani. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a shirin lafiyarmu na wannan mako. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. A yayin da aka shiga lokacin shagulgula ka'in da na'in, ya kasance lokacin zama da iyali, 'yan uwa da abokan arziki, wanda ake gudanar da bukukuwa da yin liyafa. A wannan lokaci dai ba abin mamaki ba ne a ga mutane da yawa su ƙara ƙiba sakamakon ciye-ciye da aka yi na lokutan shagulgula. Ga wasu, zaɓin ingantaccen abinci da ya dace a lokacin bukukuwa na iya zama abu mai wahala. Bincike ya yi nuni da cewa a akasarin lokaci bayan shagulgula mutane na samun ƙarin yawan sinadaran cholesterol, cutukan zuciya, hawan jini da ƙaruwar sukari. A wannan lokaci dai mutane na iya jin kamar ba su da ikon kulawa da abin da suke sawa a cikinsu, sai dai masana a cibiyar kiwon lafiyar Mayo ta ƙasar Amurka sun ce akwai wasu abubuwa da mutane za su iya yi don kulawa da lafiyarsu a daidai wannan lokaci. Alal misali, masanan sun ba da shawarar cewa kar mutum ya tsallake cin abinci kafin a fara wani taro, lamarin da ka iya jawo mutum ya fi cin abinci fiye da kima saboda karuwar jin yunwa. Haka kuma mutum zai iya kawo abincin shi mai inganci don karawa akan wanda za a bayar. Masanan sun kara da cewa a rage shan barasa mai yawa, saboda hakan na iya jawo rashin iya yin zaɓin abinci da mutum zai ci da rashin isasshen ruwa a jiki. Don haka kamata ya yi mutum ya zaɓi shan ruwa, shayi da kuma seltzer. Daga ƙarshe, mutum zai iya gujewa umarnin abokai ko 'yan uwa masu nace musu da ba da shawarar gwada duk abincin da suka gani a cikin raha ba tare da nuna ɓacin rai ba. Khadija Muhammad Mustapha ita ce ta kafa The Good Fit, wani kamfanin samar da abubuwan kula da lafiya kamar motsa jiki, kiwon lafiya, lafiyar jiki da abinci mai gina jiki da ke mai da hankali kan taimakawa mutane yin rayuwa mai kyau. Bari mu sada ku da ita a ɗakin dafa abincinta da ke Abuja.
Mutane da yawa ba su san cewa duk abin da suka sa a bakinsu yana zama, yana reflecting yadda za su zama ba. So na fara wannan aikin ne saboda in taimaka wa mutane su ma su zama a better version of themselves. About this meal we're making. Rashin sani ne yake sa mutane su ci duk yadda suka ga dama. Kuma it is very, very important su zama cewa suna cin abinci yadda ya kamata saboda jikinsu. In ba haka ba, za su iya zama su yi tsakanin wata ɗaya, tsakanin Christmas da New Year ɗin nan, za su iya zama su yi jiki yadda ba su taɓa tsammani ba tsakanin wata ɗaya. Zan ce musu gaskiya ya kamata su lura da abin da suke ci saboda rayuwansu yana hannun abin da suka sa a bakinsu su kuma. So ya kamata gaskiya su sa importance a abin da suke ci sosai sosai. For generally weight loss, ya kamata su zanna su ci irin su kaza, su nama, su kifi, su ganye, duk ganyen nan dai da ya kamata su ci, ga shinkafa, ga wake, abubuwa kala-kala a kasuwa akwai wanda zai taimake su a maimakon abin da zai bata musu rayuwansu. Abin da ya kamata su guda irin su fulawa, su daina cin su fulawa, su rage cin su farin shinkafa, su rage cin yawan su tuwo sosai, su zanna su ci su ganye, za su iya cin kowane miya da suke so, su ci wake, su ci, in za su sha madara, su sha madaran da low fat ne, ba wanda full cream milk ba. Kawai su ci kwai, su ci kifi, su ci nama, duk abubuwan nan yana da kyau. Gaskiya shawaran da zan ba wa al'umma shine cin abinci yana da bala'in ma'ana a rayuwar mutum. Ya kamata a ci abin da zai taimake ka a jikinka instead of abin da zai sa ka lallace. So duk abin da aka sa a baki a dinga tunanin wannan abin zai taimake ni ne ko kuma zai sa in yi jiki in lallace. Shine shawarar da zan iya ba da.
Kwance kin girka wannan.
Eh.
Na ce kin girka mana, mutane za su ce wannan kwalamamme ne. Me yasa kika zaɓi yin wannan?
Wannan na zaɓi yin wannan saboda yana da sauƙi. Kuma zai wannan ma za ka iya ci da safe, da rana, da yamma. Mutum mai diabetic zai iya ci, mutum wanda yake sauri zai je office bayi da lokaci zai iya yi, kowa zai iya yi, kuma yana da sauƙi kuma yana da arha. Saboda ƙwai ne da kaza da cheese da su carrot da ɗan whole wheat bread. So kwata-kwata kuɗin da zai kashe sayan wannan abun ba tsada. So yana da arha kuma yana da sauƙin yi. Shi yasa.
Start to simmer and go into the chicken breast.
Husaina Muhammad a Maiduguri ta tattauna da Hadiza Umar, shugabar sashen kula da abinci mai gina jiki a babban asibitin gwamnatin jiha da ke Maiduguri, ga shawarwari da ta bayar.
Yanzu misali, kamar yanzu da aka sa bukukuwan Kirsimeti da sabon shekara a gaba, wayanda suke ɗauke da cutan diabetes ya kamata su san cewa suna ɗauke da cutan a jikinsu, kar su manta. Domin lokacin bukukuwa ana yin abinci kala-kala wanda dama ba a yi ma duk ana yi. Mutum zai iya zuwa baƙunta gidan mutane ko kuma a dafo a kawo mishi. To in kana ɗauke da wannan cutan, sai ka san cewa ina ɗauke da wannan cutan. Idan an kawo maka abu kamar mai siga haka, ya kamata ka bar shi in dai siga ne a ciki, in kuma kai ka san kana da wannan ciwon a jikinka. Idan kuma an kawo maka abinci ne, in za ka ɗibi abincin ka ci, sai ka san iya adadin yawan abincin da za ka ɗiba ka ci. Kar ka ɗibi abincin da yawa zalla shi kaɗai, ba vegetable, ba komai, ba ganyayyaki, ka ɗiba ka ci ka cika cikinka sosai yanda zai zo ya ɗaga maka siga bayan biki ya wuce, kuma ka zo ka kwanta ba ka da lafiya, ko kuma ka dinga jin ciwon ka yana so ya tashi. In ka yi haka, kaga baka taimaki kanka ba. Ya kamata a lokacin bukukuwan, ko da za a dafa a gidanka saboda sauran iyalai da suke gida da kuma 'yan uwa da abokan arziki da za su zo, ba dan kai ba ne aka dafa. Ya kamata kai ɗin ka dinga ɗauke idonka a kai, kar ka sa idonka sosai a kai, balle ma har ka ɗiba ka ci da yawa. Ko da za ka ɗanɗana, kar ya wuce taɓi kaɗan haka, amma duk da haka ba abu mai sigan ba ne za ka ci. Haka zalika wanda yake da ciwon hawan jini, shi ma ya kamata ana bukukuwa an dafa kaza an yi waye waye, ya kamata ya san irin miyan da zai ci, kar ya zo ya ci miya mai gishiri da yawa, ko da ma magin ne wanda aka sa magi da su onga ya ji da yawa, zai iya ya tayar da hawan jinin. Ko kuma miya wanda aka yi shi da daskararren wannan kitse yana daddaskarewa. Yanzu kamar a zamanin sanyin nan, idan aka yi miya da nama wanda yake da kitse da yawa ma, ai in ya kwana yana daskarewa, in an buɗe za a gan shi a daskare. Ko da kifi ne aka samu irin masu mai da yawa, irin manya-manyan kifin nan, in an yi miya a zamanin zafi sanyin nan, idan gari ya waye kana buɗewa za ka gan shi ya daskare. To sai a kiyaye kar a ci abin da zai kawo illa bayan kuma biki ya wuce. Kana da waƴansu cututtuka a jikinka, kana da diabetic, kana da HIV, ko kuma kana da tuberculosis, to za ka samu abincin ka ci. Ana so ka ci abincin da za ka ci abinci ka ƙoshi, saboda shi wannan HIV ɗin ai ciwo ne mai karya garkuwan jiki gaba ɗaya. Duk wani abin da ka ci, shi wannan ƙwayan cuta na HIV ɗin zuwa yake yi gaba ɗaya ya lashe su. Amfanin abinci na ka ci zai samu ya karya garkuwan jikinka. Ma'ana garkuwan jiki shine sojojin da suke jikinka wanda suke taimaka maka, suke faɗa da ƙwayoyin cuta da za su samu dama ko kafa su shigo. To ya zama na wannan kafan a buɗe yake. Kamar ɗaki ne a ce ka buɗe shi, ka bar shi a buɗe, ba abin da zai hana shi shiga. Komai ya zo zai shiga. To haka ne wanda yake ɗauke da ciwon sida yake ko kuma garkuwan jiki. Kowane ciwo, duk wani infection zai iya samun daman shiga a take dan babu garkuwan jikin, ba sojojin jikin. To shi yasa banda maganin da suke sha ɗin, ana so kuma su ci abincin da zai ƙara musu garkuwan jiki sosai. To abincin da zai ƙara garkuwan jiki sosai kuma ba a tuwo kaɗai yake ba, akwai a ganyayyaki, akwai a 'ya'yan itatuwa, akwai a dangi na nama da su kifi, da dangi na su madara, da kuma ainihin tuwon. To abin da ake buƙata, shi wanda yake da HIV kuma yana da wani ciwo daban kamar su diabetes, zai ci abincin amma za a dinga kadaran kadaran, ba zai ci yanda bai ƙoshi ba, zai ci abincin shi ya ƙoshi kuma ba zai zauna da yunwa ba, zai ci amma ba zai ci abinci kamar wanda yake da ƙoshin lafiya gaba ɗaya ba, saboda kar diabetics ɗin ya hau. Ko da yake za a yi controlling ɗin wannan diabetic ɗin ma da magani, amma duk da haka in tuwon ya yawa zai iya ɗaga siga.
Shi yasa zai ci ɗin, amma ana sara ana duba bakin gatari, abin da ya danganci suga kuma kwata-kwata ba zai sha ba. Sai dai ya ci tuwon ya ƙoshi.
Lokacin hutu lokaci ne na iyali, nishaɗi da cin abinci. Ɗakin girki ko kuma kicin na zama wuri da za a yi aikin girki mai yawa a wannan lokacin na shekara, yayin da mutane ke dafa abinci da suka fi so don rabawa ga 'yan uwa da abokan tarayya. Sai dai ɗakin girki na iya zama wuri mai hatsari idan ba a ɗauki matakan da suka dace ba. A cewar Hukumar Kare Lafiyar Masu Amfani da Kayayyaki ta Amurka, wutar da ake samu a ɗakin girki ita ce a matakin farko da ke haddasa gobara a gidaje. A bisa matsakaicin alƙaluma, ana samun gobara a yayin girki 1,600 a lokacin hutu, wanda ya ninka adadin yawan gobarar girki da ake samu na yau da kullum a duk shekara. Ƙwararru a sashen magunguna na Jami'ar Johns Hopkins sun ba da waɗannan shawarwarin kare kai a ɗakin girki don rage haɗarin gobara da ake samu da kuma raunin da ake samu masu alaƙa da dafa abinci da dai sauran wasu abubuwa. A yi nesa da abubuwa da za su iya kamawa da wuta kamar su safar sauke abu mai zafi daga cikin na'urar gashin abinci wato oven mitt, na'urar da ake ɗora tukunya a kai, jakunkuna da ake sarrafawa da takarda na ɗaukan abinci da kuma ƙyallen tawul, duk su kasance nesa daga saman murhun dafa abinci. A guji sanya riguna da za su iya kamawa da wuta idan aka kusanci murhun dafa abinci na zamani. Kada a bar ɗakin girki don har ba a gama girki ba. Wani sabon kamfani a Najeriya ya fara amfani da fasaha don taimakawa masu fama da lalurar ido da abubuwan taimako da suka hada da tabarau da aka samar mai fasahar zamani wato smart na karatu da ke sauya rubutu zuwa sauti. Wakilinmu David Doyle na ɗauke da ƙarin bayani.
Meshach Odion yana kan hanyar zuwa nazarin fasaha a ɗakin karatu na makarantarsa. Fasahar da ake nunawa a yau ita ce manhajar da za ta iya taimaka masa wajen karatu. An haifi matashin mai shekaru 17 da makanta, kuma yana zuwa makarantar yara masu nakasa a birnin Lagos na Najeriya. Matashin mai burin ya ga ya zama mawaƙi yana cikin damuwa da rashin tabbas a rayuwa, ganin cewa tsarin karatun makafi na Braille kaɗai yake da shi.
Actually, I would prefer this.
A gaskiya zan fi son wannan manhajar saboda akwai abubuwa da yawa da zan gani a can, kuma watakila babu a cikin Braille. Don haka wannan manhajar za ta taimake ni na gane shi. Sabon fata da Odion ke da shi ya samu ne sakamakon wani sabon kamfani na Najeriya mai suna Vinsight. Kamfanin ya samar da abubuwa da dama, ciki har da manhajar wayar salula da ke fassara rubutu zuwa sauti. Wannan manhajar, in ji shugaban kamfanin, Kolawole Tommy, a yanzu an sake sarrafa ta zuwa gilashin ido.
The glasses, the hardware glasses.
Gilashin yana yin amfani da fasaha iri ɗaya, amma an ƙara sauya shi fiye da da. Kuma abin da wannan gilashin ke yi shi ne cewa zai taimaka wa masu nakasa su iya karantawa ko gano abubuwa da launuka a kusa da su, kuma su iya gane kuɗi. Haka kuma sannu a hankali tabarun za su iya taimakawa wajen inganta ganin ido. Kolawole ya ce ya fara sha'awar yadda fasahar ƙere-ƙere za ta taimaka wa nakasassu bayan wani wanda ya sani a jami'a ya gaya masa labarin wani abokinsa wanda don dole ya bar makaranta. Sama da kashi 15% na makafi a duniya a Afirka suke, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Sau da yawa suna da rashin wadata da tallafi da ake buƙata don su samu nasara a makaranta da rayuwar yau da kullum. Vincent ya ce ana amfani da kayayyakinsa a makarantu da cibiyoyi, kuma ya yi kiyasin ya kai ga amfanin kimanin mutane 5,000.
Domin samun labarai da ɗumi su kan kiwon lafiya, shawarwari da kuma nasarorin da ake samu a fannin, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kuna iya bina a Twitter @HaliAbdu. To masu kallon mu, abin da ya sauwaka kenan a wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masalam.